Da labari bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda na yi na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yaƙinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah Ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi, nace sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi al'azim hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura don ina to hatsarin shine ga abinci an samar. Bannin fara karatu akwai abu guda biyu. Na farko, kuna ga ina zama akwai dattijo da ya taso, har ma ana tare shi ya ƙetare ya zo ya ganni. Damuwar da yake da shi ne ɗansa ne aka sace ko kuma ya ɓata, aƙalla kusan sati 3 babu labari. Wannan yake bayyana yadda ya taso a firgice da adame, damuwar da yake ciki ta mafi ƙarfin haka. Wannan ɗan uwa namu da ya ɓata ko aka sace shi, muna kaskantar da kanmu, muna roƙon Allah Ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Muna roƙon Allah da siffofinsa da sunayensa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah Ta'ala da addu'ar da idan aka yi Allah baya mayarwa, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Wannan bawa naka da aka sace, dan uwanmu kuma dan abokin karatunmu a nan, muna roƙon Allah Ta'ala ya bayyanar da shi. Idan yana hannun mutanen banza ne, Allah Ta'ala ya kuɓutar da shi. Idan wani hali ya shiga, Allah kafi mu sanin halin da yake ciki. Waɗanda suka sace shi ko suka cutar da shi ko ta wani hanya, Allah kana da iko a kansu, kana da ƙarfi a kansu. Allahumma la quwwata lana illa quwwatuk, wala izzata lana illa izzatuk, wala haula lana illa hauluk, wala quwwata lana illa quwwatuk. Ya Allah Ta'ala, ka kuɓutar da shi. Allah Ta'ala, ka bayyanar da shi. Allah Ta'ala, ka sadar da shi zuwa ga iyayensa da 'yan uwansa a cikin halin aminci. Dukkan wani mutum da ke cikin halin irin wannan jarrabawa, Allah muna tawassuli da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, ka bayyanar da shi ko ka bayyanar da ita a ko ina suke. Na biyu, ina mana ta'aziyya da kuma ta'aziyya zuwa ga iyalai da kuma talakawan mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni daga jihar Sokoto, wanda masu satan mutane, 'yan ta'adda, barayi suka sace shi, har kuma daga baya suka zama sanadiyan ɗaukar ransa kamar yadda labari ya bayyana. Ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa gafara limayyitina. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah Ta'ala idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah Ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah Ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tona asirinsu, Allah Ta'ala ya kunyatar da su, Allah Ta'ala ya kaskantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity, ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi, ko da zubar da jini yake jin daɗi, ko yake samun arziki Ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah Ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah Ta'ala, ka mana maganinsa. Allah Ta'ala, ka tona asirinsa. Allah Ta'ala, ka kunyatar da shi. Waɗannan fitintinu da muke ciki, Allah Ta'ala, ka nuna mana ƙarshen su. Allah, muna kaskantar da kanmu, muna tawassuli da suna girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah Ta'ala, ka nuna mana ƙarshen waɗannan fitintunu gaba ɗayansu. Allah Ta'ala, ka nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke yi, Allah Ta'ala, ka kunyatar da su. Allah, ka tozartar da su. Dukkan wanda ke cin riba da irin waɗannan abubuwa na insecurity ko kuma na ƙuncin rayuwa, Allah, ka shirye shi. Don shi shine don a samu tsaro da kuma walwala. Su ne primary purposes da ake da su na gwamnati. Kula ga wannan, ga waɗanda suke jami'an tsaro, muna roƙon su da cewa a ƙara sa ido. Al'amura suna ƙara shiga wani irin hali, kuma abin da ke kansu amana ne, kuma za su tsaya gaba ga Allah su yi bayani. Ga duk wanda ya yi sake a aikinsa ya zama sanadiyyar cutarwa, wallahi azim ba zai kubuta ba gaba ga Allah. Ran ɗan adam mai imani guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Mumini guda ɗaya, wallahi azim, darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba. Yanzu mun yi sallar magariba, ina muka kalla muka yi? Ka'aba. To wannan Ka'aba da muke kallo, da kowa yake shauƙin ya je gindinta, bawan Allah ɗaya a cikin nan masallacin ƙwaya ɗaya ransa ya fi Ka'aba a wurin Allah. Kuma na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganan nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba hudu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda na achieving sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda ne na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yakinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah Ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi, nace sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi al'azim, hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura, don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciya da kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa, Allah shine shaida. Is really really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin, in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allahu Ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matukar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matukar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala.
Jami'an tsaro, muna addu'a Allah Ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala, Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai gura gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah Ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya. Darasi na 30 a ramma, bismillah.